أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya fi mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje za ku ga ɗazu na ɗan fara wannan karatu, amma saboda na farko ga yara suna makaranta, sa'annan kuma ga matsalar network, sai na ce to zan ɗan ɗage shi zuwa mu tashi yara daga makaranta, in ya so sai mu a nutse yanda kowa zai ji mu ba tare da hayaniya ba, mu ma yanda in wani ya yi kira za mu ji shi ba tare da hayaniya ba. Kuma gashi cikin ikon Allah mun kai wannan lokaci. ‘Yan uwa masu albarka, akwai wani abu wanda zan ɗan tattauna game da Prof. Ibrahim Makari. Wato wannan bawan Allah, kamar yadda kuka sani, wato mutum ne wanda abin da ya karanta shine falsafa. Falsafa ya karanta da kuma fannin yaren Larabci. Kuma wa'annan falsafar da ya karanta su ne masa tasiri cikin afkar nasa. Wanda shi wanda yake ɗan falsafa, abin da ke da buƙata kawai shine ya za a iya sama shakku. Ba shi da buƙatar wai ko ka gane ina ne daidai yake ko ka gane gaskiya, ba wannan ne buƙatarsa ba. Shi kawai in ya jefa ma shakku sai ya gaba. Sa'annan ɗan falsafa yana da wani yanayi ko wani hali, yanda ka san damo haka yake. Damo ne aka ce, ko in ban manta ba, cewa yakan yi ramuka daban-daban, in ban manta ba. Amma dai ba damon ba ne, wani halitta dai wanda waɗanda suka san shi sun san shi in ne bayanin yanayin da yake. Yakan yi ramuka da yawa a cikin ƙasa, wanda hikimar yin ramuka da yawa shine duk inda ta faɗi sha ne, baya tsayawa a rami ɗaya. In ka bi shi ta wannan rami sai ya ɓulle ta wancan rami, in ka bi shi ta wancan rami sai ya buɗe ta wani ramin. To haka ɗan falsafa shi ma yake, baya ajiye abu ɗaya, sai dai uwa ya ajiye sai ya ɗauke sai ya gaba da shi. Can ma in ya je sai uwa ya ajiye sai ya ɗauke sai ya yi gaba da shi. Ƙarshe sai ya bar masu sauraron sa cikin ruɗani da shakku. Kuma asali a tarihi waɗanda suka ɓata addinin manzon Allah sallallahu alaihi su ne waɗannan ƴan falsafa ɗin asali. Suka shigo da waɗansu afkar wanda da ba a san su ba cikin addinin musulunci. Prof shi ma yana daga cikin waɗanda suke ƴan falsafan nan. Mu ɗalibai na shari'a, musamman ɓangaren usulul fiqh, mu mun san irin waɗannan, kuma mun san yadda muke mu'amalanta irin waɗannan, kuma duk inda suka yi mu muna kallon su. Abin da zan ɗan baku misali da shi wanda shine karatun yanzu, wato tintini Prof. Ibrahim Makari tintini yana da fahimta dangane da ƙadiyar Abdul Jabbar.
Amma ya ƙi ya sarraha ta, ya ƙi ya bayyana ta, saboda halin ɗan falsafa haka yake. A maimakon ya ce Abdul Jabbar ba rusa musulunci yake ba, ko kuma a'a Abdul Jabbar rusa musulunci yake, kaga in yi haka ya wutar da al'umma kuma kowa zai gane. To amma shi ɗan falsafa yanda nace kawai hadafinsa, gard nasa, gaya nasa shine ya jefa ma shakka shi. Ba wai ka gane wannan daidai ba ne ko wannan ba daidai ba ne, ba wani ya shafi ɗan falsafa ba. Shi kawai ya sa ma shakku, buƙatarsa ta biya. Wanda bai yi haka ba, bai ce gyara musulunci yake ba, sa'annan bai ce rusa musulunci yake ba. Wanda kuma in kana bibiyarsa za ka yi masa hukunci da zantukansa da kansa, kuma ya ce rusa musuluncin yake. Dan ƙa'ida ya ajiye, kuma zan danna muku za ku ji ta. Ya ce duk wanda suke ƙoƙarin suka game da musulunci to sukan kai wa Sahihul Bukhari hari. To in ka ga mutum yana ƙoƙarin kai hari ga musulunci, yana ƙoƙarin suka ga musulunci, to Bukhari ke kai wa hari. Sannan yayi bayanai, insha Allahu zan danna. Wannan kuma shine aiki na Abdul Jabbar, kowa ya sani. Duk da cewa akwai shubha da ya tashi bayani yanda kuke ganin ɗan falsafa haka yake, sai ya ce wai yana yi ne bisa jahilci, amma dai wai ba manufarsa ba kenan. To daman kai wa ya sa ka yi wa mutum alƙalanci akan manufa? Manufa a zuciya ai take, manufa a zuciya take ai. To amma yanda ka ji ina gaya ma ɗan falsafa haka yake, kawai burinsa ya sa ma shakku cikin addininka. Kuma ni abin yana bani mamaki, yana ɗaure min kai. Shi yasa dole a zahirin abin da ke bayyana gare mu shine ku ɗariƙarku ta fi addinin manzon Allah, ɗariƙarku ta fi musulunci na musulmai, ɗariƙarku ta fi komai ku a wajenku. Saboda za mu gani cewa Shehu Tijjani an tattara zantukansa kakaf, wanda ya tattara kuma Shehu Tijjani ya yi masa stamfi mutum ɗaya ne. Amma duk wanda ka ji ya faɗi wani abu, to babu stamfin Shehu Tijjani daga Shehu Tijjanin cewa duk abin da ya faɗi Shehu Tijjani shine ya faɗi. Mutum ɗaya ne Shehu Tijjani ya yi wa haka, shine Sheikh Aliyu Harazim, wanda shi ya rubuta Jawahirul Ma'ani da imla'i daga Shehu Tijjani. Kuma Shehu Tijjani ya ce kullu ma qalahu fa ana qultuhu, ya ce duk abin da ya faɗi to ni Shehu Tijjani ni ne na faɗe shi. Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah ya qazatan lama naman, kai aka ce ma manzon Allah baya rabuwa da shi daidai da kiftawar ido. Kaga yana shiga ban ɗaki da shi, haka gurin iyalansa da shi, har saboda abin da aka ce shine wa kana yara nabiyya fi hali yaqzatin wa laysa yaghibu anhu miqdara tarfatin fayas'aluhu an kulli amrin yuridu fa ya rabbi warusni maqama wasilati. Aka ce wa kana yara nabiyya, ya kasance yana ganin Annabi Muhammadu, shi Shehu Tijjani, fi hali yaqzatin, a halin ƙuruƙuru, a halin farke. Aka ce wa laysa yaghibu anhu, manzan Allah baya fakuwa gabarin Shehu Tijjani miqdara tarfatin, gwargwadon kiftawa ido, baya rabuwa da shi gwargwadon kiftawa ido. Aka ce fa yas'aluhu, sai ya ringa tambayar Annabi Muhammadu, shi wa Shehu Tijjani, an kulle amrin yuriduhu, dangane da duk wani al'amari da yake nufi. In yana so ya abu kaza sai ya tambayi manzon Allah. Sai ya ce fa ya rabbi warrisni maqama wasilati. Kaga a nan sun ce manzon Allah baya rabuwa da Shehu Tijjani daidai da kiftawa ido. Sai kuma a wani baitin aka ce wa yashabuhu lisnaini ma'a yawmi juma'atin wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'atin likatibi asami man yarahu biriqatin wa annahu min ahli al-jinan bi ru'yatin bidun al-hisabi wal iqabi fa hadhihi sarat biwirasatin likulli khalifatin. Aka ce wai ranar Litinin da ranar Juma'a manzan Allah yana abokantaka Shehu Tijjani. Tare da manzan Allah akwai mala'iku guda bakwai. Kaji har lamarin mala'ika, allazi la yudraku bil ijtihadi wa inna ma yudraku bil wahyi. Lamarin mala'ika fa a ce mala'ika yayi kaza ko zai yi kaza, duk ijtihadin mujtahidi bai isa ya gano haka ba, saboda amurin ne gaibi, al'amari ne na gaibu. In dai ba wahayi ba, ba wanda zai ba da labarinsa. Amma aka ce ai manzon Allah yana zuwa gurin Shehu Tijjani tare da mala'iku guda bakwai. Can an ce manzon Allah baya rabuwa da shi daidai da kiftawa ido, daidai da kiftawa ido. Walaysa yaghibu anhu miqdara tarfatin, daidai da kiftawa ido manzon Allah baya rabuwa da shi. Nan kuma an nuna manzon Allah baya tare da shi, baya abokantakarsa sai ranar Juma'a da kuma ranar Litinin. Da Allah wannan babu tufka da warwara, amma ba su yi magana a kai ba, duk sun yarda sun yi imani da shi saboda shehunansu ne suka faɗi. Wanda suke da shakku a kai shine abin da al'umman musulmai ke bautar Allah da shi, shine suke da shakku a kai, shine suke da tantama a kai, shine suke yunƙuri na su sa al'umma cikin ruɗani, amma su ba su ruɗe ba. Kai tsaya ma ka ji bayan mala'ikun sun zo abin da suke yi, likatibi asami. Kawai mala'ikun suna zuwa ne ranar Litinin da ranar Juma'a. A cikin Jawahirul Ma'ani an ce wai manzon Allah ne ya ga Shehu Tijjani cewa ba zai rabu da shi ba duk ranar Juma'a da ranar Litinin, tun daga bullowa alfijir zuwa faɗuwar rana. A tare da shi akwai mala'iku. Nan an faɗi adadinsu guda bakwai. Me suke zuwa yi? Likatibi asami man yarahu, saboda kawai su rubuta sunayen waɗanda suka ga Shehu Tijjani. Biriqatin, a cikin wata takadda. A cikin Jawahirul Ma'ani aka ce wannan takaddar ta zinare ce. Wa annahu min ahlil jinani bi ru'yatin, cewa lallai duk wanda ya gan shi ɗin ɗan aljanna ne sanadiyar ya ga Shehu Tijjani. Kuka yadda kuka yi imani, kuma shi ne ya zo ya ce manzon Allah ya gaya masa shi kaɗai. Ba ku shakku kun sa ruɗani a ciki ba, sai addinin al'umma. Duk duniya kuma babu wanda ya taɓa cewa ai ga manzon Allah ya zo ya ƙazatan ya gan shi hamma tare da wa'insu mala'iku, ko kuma ya bashi wannan daga cikin magabata kakan babu. Shine kaɗai ya zo yake faɗin wannan abu.
Sai kuma waɗanda suke irin hanyarsa na ɓata. Amma kuka yi imani, kuka sami yaƙini, kuka gamsu, kuka yadda, kuke bautar Allah da shi. Kuma in ma aka soke shi sai ku zo kuna ta zage-zage, ku turo waɗansu su yi zage-zage, ku turo waɗansu su yi hauka, ku turo waɗansu su yi jahilci, ku turo duk da sunan kuna kare shehunanku. Amma gashi kuma kuna sukan hadisan manzon Allah, kuna zagi, kuma idan an zo an ce ba haka ba ne. Mu je har ƙarshe. Aka ce wa annahu min ahlil jinani bi ru'yatin, sai aka ce bidunil hisabi. Shiga aljannar da zaka yi in ka ga Shehu Tijjani babu hisabi, wal iqabi, babu uquba. Sai aka ce fa hazihi, wannan a ga Shehu Tijjani a shiga aljanna sarat ta yi nasu, ta bazu bi wirasatin, ta hanyar gado, wannan yakan gada, wannan yakan gada, li kulli khalifatin, ga dukkanin wani halifa. Wannan fa hadhihi sarat bi wirasatin li kulli khalifatin ɗin nan ita ce ta sa Shehu Ibrahim ya kalli al'umma ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, id annani khalifatu Tijani mauhibatan min Ahmad al-Adnani. Saboda shi ma halifan Allah ne. Wannan an ce fa hadhihi sarat bi wirasatin li kulli khalifatin, ya ce to wa man yuhibbuni wa man yarani, duk wanda ya so ni, duk wanda ya ganni, duk wanda ya so ni, duk wanda ya ganni, fi jannatil khuldi bila buhtani, yana cikin aljanna ta dawwama. Wahum fiha khaliduna ɗin nan yana daga ciki ya ga Shehu Ibrahim Inyas. Ka zaci aya zai janyo, ka zaci hadisi zai janyo, sai ce id annani khalifatu Tijjani, saboda kawai ni halifan Shehu Tijjani ne. Can inda aka ce fa hadhihi sarat bi wirasatin li kulli khalifatin din kenan, id annani khalifatu Tijjani, kawai ni saboda halifan Shehu Tijjani ne. Mauhibatan min Ahmad al-Adnani, a matsayin mauhiba, wai kyauta ne daga Annabi Muhammad ya bashi. Kai suka ce fa ko kafiri ne ma ya gan shi, ko kafiri ne ya gan shi sai ya shiga aljanna, ko kafiri ne. Shine abin da Sheikh Ahmad Tijjani Zangon Bare Bari ya faɗi, ya ce wa ru'yatuhu fawzun kabirun wa maghnamun wa sa'adun lira'in law ra'ahu kafuru. Yace wa ru'yatuhu, ganin Shehu Ibrahim, fawzun rabauta ne, kabirun rabauta ma kakka ɗauka waya a jigari jigari, kabirun babba, wa maghnamun kuma riba ne. Yace wa sa'adun lira'in kuma aljanna ne, shine sa'ad a nan, wa sa'adun lira'in kuma aljanna ne za ta tabbata ga wanda ya gan shi. Sai ce kai lawar ahu kafuru, ya ce ko kafiri ne ya gan shi. Duk wannan ba su shakka a kai ba, duk sun yi imani da shi, duk sun yadda da shi. A cikin Jawahirul Ma'ani ne fa Shehu Tijjani ya ce ga abin da manzon Allah ya gaya masa dangane da Salatul Fatihi da kuma Alƙur'ani, cewa wa min alƙur'ani 6000 marra, wai Salatul Fati tana daidai da saukar Alƙur'ani 6000. Yace manzon Allah ya gaya masa shi kaɗai, amma kuka yadda. Ba yanda zaka ga ɗan ɗariƙa ya zo ya zauna ya ce to tsaya a gyara abubuwan nan, ba su tabbata ba, Tsaya a tantance, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya ce nan Shehu bai faɗi ba, ba za ka iya rantsewa Shehu ya faɗi nan ba. Ya yi imani Shehu ya faɗi, kuma wallahi kakaf ɗinsu za su rantse Shehu ya faɗi. Sun yi imani, sun yadda, amma fa ba littafin Allah ba ne, ba hadisin Annabi Muhammadu ba ne. Kawai wani ne ya zo ya ce ai manzon Allah ne ma ya wallafa shi, kamar yadda yake cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li muridi sa'adatul abadiyya. Wai manzon Allah ne ya ce kitabi huwa wa ana allaftuhu. Shi Jawahirul Ma'anin nan littafi na ne. Kaji wai manzon Allah ne ya ce littafin sa ne. Wa ana allaftuhu, wai manzon Allah ya ce ni ne wanda ya wallafa shi, shi Jawahirul Ma'ani. Amma duk ba su da shakku ciki, duk sun yi imani da shi. Kai Shehu Tijjani a cikin dai Jawahirul Ma'ani ya ce la tuqra'u jawharatul kamali illa bi taharatil ma'iyyati la bi turabiyyati li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yahduru 'inda qira'atiha. Shehu Tijjani ce ba a karanta jawharatul kamali, ba a karanta jawhara sai da tsarki na ruwa, sai da alwala. Yace ba a karanta ta da taimama. Saboda me ya ce? Li'anna an-nabiyya yahduru inda qira'ata, saboda in ana karanta ta Annabi Muhammad yana zuwa. Annabi Muhammad bai yi bayanin jawharatul kamali ba, bai ma faɗi wani abu ya ce gashi in an karanta shi yana zuwa ba fa. Sa'annan sahabbai ba su ce ga wani abu in an karanta shi manzon Allah yana zuwa ba. Kawai wani ne shi kaɗai ya ce sun haɗu da manzon Allah, ya gan shi ƙuru-ƙuru, ya gaya masa yana zuwa. Dan sun ce gaba ɗaya abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani manzon Allah ne yake gaya Shehu Tijjani shi ma. Yanzu dan Allah ta ya za a yi mu yadda da ku? Dan Allah dole mu ce addinin mu kuke ki, ɗariƙar ku kuke so, saboda cikin ɗariƙar akwai abin da in dai kai ba mahaukaci ba wallahi baka yadda da shi, amma sun yi imani da shi, amma sun yadda da shi, kuma ba sa magana akan sa shakku a kansa. Amma kuma sai cikin addininmu, sai cikin littattafan musuluncinmu, nan ne kuke zuwa kuke rikitar da al'umma. Amma cikin ɗariƙar ku ina, ai ba a ma haka, ba a haka. Duk wani da zai zo ya ce mama Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhudhuhu wama khalafa fatrukuhu. Ya ce ma wai Shehu Tijjani haka ya ce, sannan yayi fassara ta gatari, ya ce wai Shehu Tijjani ya ce wai in ya faɗi a auna, kuma ba inda ya ce in shi ya faɗi ka auna, babu. Kai ka isa ka auna zancen Shehu Tijjani? Babu wallahi. An yi sharhin wannan maganar a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li muridi sa'adatul abadiyya. Aka ce wannan ƙa'ida ce Shehu Tijjani ya assalata. An faɗi dalilan guda uku, saboda an masa tambaya ne, ayukzabu alaika, shin za a iya ma ƙarya ko za a yi ƙarya gare ka? Sannan sai ya faɗi wannan ƙa'idar don ya baka mizani na tantance ƙarya da aka yi masa da gaskiya. Kawai ka auna da mizanin shar'i, in ya dace to shi ya faɗi, ba ƙarya aka yi masa ba kenan. Amma ba wai in shi ya faɗi ya saɓa wai ka ajiye ba, ba wannan magana. Duk cikin littattafai sun yi sharhinta a ƙasa. Suka ce dalili shine ɗayan abu uku ne, cewa imma wannan abu da aka ce Shehu Tijjani ya faɗi daga maƙiya ne, maƙiya ne za su ce Shehu Tijjani ya faɗi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu suka ce tayyu wani ne wanda ake nasabta shi ga Shehu Tijjani amma jahili ne. Jahilai waɗanda ake danganta wa Shehu Tijjani, kaga su ba maƙiyansa ba ne, amma jahilai ne suna tare da shi, su faɗi wannan maganar.
Imma kuma a'a, me shi ba ainihin asalin abin da Shehu Tijjani ya faɗi shi ma ya maimaita ba, ya ɗan caccanja wa'insu abubuwa. To kaga in bai canja ba asalin abin da Shehu Tijjani ya faɗi, to ba wanda ya ce ai ka auna, babu, duk duniya babu cikin ɗariƙa. In dai daidai ne ya faɗi, to babu maganar ka auna. Shi yasa ma dan kaga abin ya fito ƙarara, a cikin Kitabun Rima aka faɗi matsayin Shehu Tijjani a wajen ɗan ɗariƙa. Aka ce ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Aka ce fa imanuhu mu'allaqun bihi wa kadha sa'iru umuri diniyati wad dunyawiyyati. Aka ce shi fa shehu a wajen muridi a matsayin la ilaha illallah muhammadur rasulullah yake. Shehu a matsayin Allah jama'a, shehu a matsayin manzan Allah. Ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Suka sharhi suka ce fa imanuhu, shi imanin muridin, mu'allaqun bihi, yana daure yana ɗamfare da shehu. Kaga imani suke game da shehunan su fa, imani suke yi. Fa imanuhu mu'allaqun bihi, imanin muridi a ɗaure yake, a ɗamfare yake, a manne yake da shehu. Yanzu nan ka yarda, yanzu nan ka kafirta. Fa imanuhu mu'allaqun bihi, aka ce wa kaza sa'iru umuri diniyati wad dunyawiyyati, hakan nan sauran al'amura na muridi na duniya da na lahira na addini suna ɗamfare da shehu, sun yi imani da shi. To ba mu ga kuna ƙoƙarin ɗauko littattafanku kuna sa shakku a ciki ba, sai muka ga littattafan musulunci kuke ɗaukowa kuke sa shakku a ciki, tare da naku cike yake da tatsuniyoyi, cike yake da ƙarerayi. Daga cikin ƙarerayin tsaya ka ji inda shehu yake kawo wata kissa, Shehu Ibrahim, kuma sun yi imani da ita. Wani ne yake cikin kabari amma ya yi fashin imani, ya ƙwace wa wani imani, amma yana cikin kabari. Yana cikin kabari ya ƙwace wa wani iliminsa, yana cikin kabari ya ƙwace wa wani haddar Ƙur'ani. Aka kuma je gurinsa bakin kabarin aka yi magana da shi, ya kuma amsa, ya kuma dawo da imanin. Kuma suka yi imani da haka, suka sami yaƙini ba shakka, saboda me? Shehu ne ya faɗi. Amma abin da sahabi ya faɗi suna da tantama a ciki. Shin manzon Allah ne ya faɗi? Shi yasa ma na cewa to wannan mas'alan ma wallahi in wani ne ma zai yi ta ko ya faɗe ta, to bai kamata ɗan ɗariƙa kai ka buɗe baki ka gaya mana ba. In zai ce wai a ɗau Alƙur'ani a rantse cewa wallahi manzon Allah ne ya faɗi wannan hadisin, ai ba za a yi ba. Wallahi to ba ɗan ɗariƙa ba ne ya kamata ma ya faɗi, in ma ana faɗi cewa ai ba a da tabbas, shakku ne, tantama ne, kamar yadda wani ya faɗi, kawai fagan-fagan ake yi. Wallahi in dai a ce kuna da ta ido, kuna da kunya, to bai kamata ku kalle mu mu ku gaya mana ma haka ba. In ma ana faɗi ba ku ya kamata ma ku faɗi ba, in ma ana faɗi, saboda ku kun sami yaƙini, kun yi imani da tatsuniyoyi da ƙarerayi waɗanda shehunan ku ma suka yi. To sannan kuma ku zo kuna cewa wannan wai ba ku yadda ba. Ai ku kun yadda da abin da ya fi wannan shakku, kun yadda da abin da kwata-kwata ma ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Tsaya in nuna muku, kada wani ya ce ai da nace sun ce wani yayi fashi yana cikin kabari ƙarya ne musu, dan suna haka. Kuma wallahi babu ɗa da ɗariƙa ta haifa zai zo ya ce wannan magana akwai shakku cikinta, wallahi ba za a samu ba, wallahi. In kuma za a samu, ba iyaka littattafan musulunci ba ne kuke da wannan abin, to da Allah ku zo ku yi mun bayani a nan. Shin kuna da shakku cikin wannan abin da zan karanto ko ba ku da shakku? Dan Allah, in dai da gaske ne Kukan samu shakku a cikin komai. To dan Allah ga Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatmi Abul Abbas na Shehu Ibrahim zai kawo wata tatsuniya, dan Allah ku zo ku ce ƙarya ne. Ga wani yana cikin kabari zai yi fashin imani, a je a yi masa magana yana cikin kabari. In dai kuna da shakku akwai, ba ku da tabbas hakan ya faru, ku fito ku yi wa al'umma bayani. Gashi cikin Kashiful Ilbasi shafi na 120 daidai. Gashi inda yake cewa, ya kawo ya ce wa qala Sha'rani rahimahullahu injisu mabnin ala al-hikayati ne. Wa ibn Luban fi haqqi Sayyidi Ahmad al-Badawi. Wai Ibn Luban ya afka cikin haƙƙi na Sayyidi Ahmad al-Badawi. Wani ne al-Badawi, wani waliyi ne daga cikin waliyan 'yan ɗariƙa, sunansa al-Badawi. To akwai Ibn Luban shine ya afka cikin haƙƙinsa, ƙila ya ci masa mutunci, ƙila ko ya soke shi, ƙila ko ya masa wani abu. Sai aka ce fasulibal qur'anu al-azim wal imanu wal ilmu wal imanu, ko ka ce fasalabal qur'an al-azima wal ilma wal imana. Kawai sai ya cire masa alqur'ani, da mahaddacin alqur'ani ne, kawai sai ya cire masa alqur'ani. Da yana da ilimi, kawai sai ya da jahili, ya an yi masa salbu, an cire masa ilimin. Da mumini ne, kawai sai aka cire masa imanin. In aka dama imanin sai ka zama kafiri, sai ya zama kafiri. Ba fa Allah fa ya taba ba, ba Annabi Muhammad ya taba ba, a'a, waqa ibn Luban fi haqqi Sayyidi Ahmad al-Badawi, al-Badawi ya taba. Kawai sai aka cire masa Qur'ani, kawai sai aka cire masa ilimi, ko shi ya cire masa, kawai sai aka cire masa imani, ko shi ya cire masa imani. To bayan haka ta faru, tsaya ka ji. Aka ce falam yazal yastaghisu bil awliya'i, bai gushe ba shi tunda an cire masa imanin, a maimakon ya koma zuwa ga Allah, to bai gushe ba yana neman agajin waliyai, sai ya koma ga bayi. Ba shi da imani amma gurin bayi ya koma, ba zuwa ga Allah ba. Yana ta neman agajin waliyai hatta dulla ala Sayyidi Yaqutal Arshi, wai har sai da aka yi masa iso, aka yi masa nuni ga kabarin Sayyidi Yaqutal Arshi. Famada ila qabri Sayyidi Ahmad al-Badawi, shi kuma ɗin kawai sai ya tafi zuwa kabarin shi Sayyidi Ahmad al-Badawi ɗin, kabarin al-Badawi ɗin, wa kallamahu, sai yayi masa magana, yayi magana da shi. Wa ajabahu, shi ma yana cikin kabarin sai ya amsa. Wa qala lahu, ya ce masa anta Abul Fityan, rudda ala hadha al-miskin ra'asa malihi. Kai fa kai ne baban su fa, komawa da wannan miskinin jarinsa, ra'asa malihi kenan. Faqala, yana cikin kabarin fa, dan an ce fa maza ila qabri Sayyidi Ahmad al-Badawi wa kallamahu, kaga qabr a nan ko? Fama za ila qabr Sayyidi Ahmad al-Badawi wa kallamahu, yana cikin kabarin, wa ajabahu, shi ma sai ya amsa. Da ya amsa gashi abin da aka ce masa, shi kuma yana cikin kabarin. Faqala, sai ce bi sharti taubati, to da sharaɗin fa zai tuba, zai mayan masa da imanin amma zai tuba. Fataba, sai ya tuba. Faradda alaihi ra'asa malihi, kawai tunda ya tuba kawai sai ya mayan masa da jarin nasa, abin da ya ƙwace shine mai Qur'anin. Yana fa cikin kabari ya ƙwace Qur'ani, ilimin yana cikin kabari, imani ya ƙwace yana cikin kabari, ya salbu. Dan Allah wannan kuna da shakka akan wannan abin da Shehu Ibrahim ya faɗi? Dan Allah kuna da shakka akan sa? Dan Allah, kamar yadda kuke da shakka a hadisan Annabi Muhammad, dan Allah kuna da shakka a wannan?
Kuna da tantama dan Allah? An dai ce wanda ya faɗi gashi shi ma khabarul ahad ne ko? Wa qala Sha'arani rahimahullahu, shi ma khabarul ahad ne ko? To dan Allah kuna da tantama akan wannan? Dan Allah ƙarya ne wannan ko gaske ne? Dan Allah, dan Allah ku faɗi ƙarya ne ko gaske ne? Dan Allah ku zo ku yi mana bayani. Ƙarya ne ko gaske ne? Yana cikin kabari yayi fashin imani, ya ƙwace ilimi, ya ƙwace hadda Qur'ani. Shi yasa na ce wato umma ana da tantama cikin hadisan Annabi Muhammad ko wallahi ba ku ya kamata ku yi tantama ba. Umma ana da shakku cikin hadisai, wallahi ba ku ya kamata ku yi shakku ba. Saboda ku kun yarda da tatsuniyoyi da ƙarairayi, saboda me? Shehunanku ne suka faɗi. Shi yasa na ce in ma ana yi ba ku ya kamata ku yi ba. In ma ana yi da Allah to prof ya zo ya gaya mana wannan, tunda ai gyara ai yake yi. Gyara ai yake, da Allah ya zo ya gaya mana wannan. Ya zo ya gaya mana wannan dan Allah. Shin wannan abu, wannan tatsuniyar ƙarya ce ko da gaske? Ƙarya ce ko da gaske ne? Wani yayi fashin imani yana cikin kabari, wallahi ba ɗa da ɗariƙa ta haifa zai yi tantama akan wannan, wallahi sai dai a cikin hadisan Annabi Muhammadu. Nan ne suke da tantama, nan ne suke da shakku, nan ne ba su da tabbas, nan ne ba su da tabbas. Amma dai ba nan ba, nan bakin rijiya ba wasan, ba wajen wasan makawo ba ne, wallahi nan ba su da tantama. In kuma kuna da tantama ku zo ku gaya mana wannan abin da Shehu Ibrahim ya faɗi ƙarya ne ko ba shi da tabbas ba a yi ba. Dan Allah ku zo ku faɗi. Shi yasa na ce in ma za a yi haka ba ku ya kamata ku yi ba. Za in ɗan sa shi ya faɗi wani bayani sa'an nan kuma sai mu ji.
To tun farkon tarihi ya zama na taɓa faɗin wata magana aka tara duniya ko aka tara duniya, ban san ko duniyar ta kwanta ba yanzu, amma ba yanzu ina nan ina faɗa. 90% ko fiye da 90% na waɗanda ake cewa malamai a addini da ake cewa sun yi ridda a yi masu hukuncin kisa a kashe su, wallahi rikicin siyasa ya haɗa su da gwamnati. Fiye da 90%, ban ce duka ba, kamar Jabir ibn Safwan ɗin nan da muke maganar shi, ɗaya ne daga cikin misalai. Fiye da 90% wanda ake ɗaya ne daga cikin misalai. Fiye da 90% wanda ake wa hukuncin ridda a kawo su a ce sun yi ridda a kashe su, malami ya dami gwamnati, ya dami gwamnati. Ka koma tarihi, wai ba wai illar ka yi karatu ke, illar ka yi karatu ke.
A ba wai illar kai karatu ba, illar baka fahimci karatu ba kenan. Shi karatu ba shi da illa wallahi. Dan tun kafin prof ma a haife ka akai karatu. Illar baka fahimci karatu ba kenan, ba illar kai karatu ba, karatu ba shi da illa in kayi.
Karatu kenan, kuma ka karanta
Eh, yawa ka karanta abubuwa baka fahimce su ba, ka karanta abubuwa ka watso wa al'umma, illa kenan. Amma karatu ba shi da illa, in dai an yi shi wala ba shi da illa. To yanzu tsaya in baku wani misali. Kun ga wannan maganar da ya faɗi, ya ce kashi 90 cikin waɗanda ake yi musu hukuncin kisa, ake yi musu hukuncin kisa, ya ce kashi 90 siyasa ne, lamari ne na siyasa. Eh, haka ya ce. To ya ba da misalin mutum ɗaya kuma zan karantu. Wato mu duk waɗannan waɗanda kake kawowa cewa ai an kashe su saboda siyasa ko an yi musu cewa kaza saboda sun yi kaza, ba su muke buƙatar bayanin su ba mu. Idan kisa ne ai an kashe annabawan Allah ma. Idan kisa ne ai an kashe annabawan Allah.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, wa ka'ayyin min nabiyyin, akwai qutila ma'ahu rubbiyuna, akwai qatala ma'ahu ar-rubbiyuna, fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama da'ufu wa mastakanu. Akwai kuma waƙa ayyin min nabiyina qutila ma'ahu rubbiyuna, da yawa daga cikin annabawa an kashe su ai. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, tana nan ai. To da haka mu wa'annan shigoyin ba su muke so ka zo kai mana bayani ba. Wa'anda muke so ka zo kai mana bayani shine ka ce Abdul Jabbar, dan na san duk rara gefen da duk kake yi kenan, ka zo ka ce ba rusa musulunci yake ba, kawai mu shine abin da muke so mu ji. Duk rara gefen da yake ta yi kenan. Nace mu ɗalibai na usulul fiqh, irin waɗannan ƴan falsafan duk inda suka shiga mu muna kallon su. Kawai ka fito ka ce Abdul Jabbar ba rusa musulunci yake ba, kawai abin da mu zaka ce mana kenan. Wani rara gefe da jefa wata magana dan ka sawa al'umma shubha, dan ka rikitar da al'umma, dan ka wawaitar da hankalin mutane, duk wannan ba za ta kai ma ba. Fito ka ce Abdul Jabbar ba rusa addinin musulunci yake ba, kawai abin da mu za ka yi kenan. Sai mu jinjina ma, sai mu tusa ka a gaba, sai ka faɗi dalilinka, kawai shine. Ma duk wani rara gefe da za ka yi da wata shubha da za ka sa, mu ɗalibai muna kallon ka tar, kuma ba wani shakku da ka kai ka sa mana a cikin zuciyarmu babu, sai dai ka sa wa jahilai ko mabiyanku, amma ko kuma al'umma awam. Amma mu dai kam mun fi ƙarfin ka jefa mana wata shubha. Kawai ka fito kai tsaye ka ce Abdul Jabbar ba musulunci yake rusa ba, kawai mu ka biya. Kawai ka fito a mutum, idza kunta fi amrin fa kun fihi. Amma wani jefa shubha, wani sakaɗo wata magana, duk ba za ta kai ma ba. Ka fito a mutum kawai shi ne. Sannan abu na biyu, akwai wani ɗan shi'a da ya ɗau maganarka wanda zan danna ta yana ta'aliki a kanta, wanda kamar yadda nake gaya ma wa'ancan na baya da kake kawowa, dan zan danna kai yanzu ka kawo qadiyar Al-Qadi Iyad wanda ya kitabu Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, ka kawo a matsayin misali. Mu ba shi muke so mu ji ba, a'a, lamarin Abdul Jabbar ka ce ba musulunci yake rusa ba, shi muke so mu ji. Sa'annan kuma akwai waɗanda aka kashe ai ƴan cikin ku ne, su ne yanzu zan haska ma, sai ka fito ka ce an kashe su ne ba akan gaskiya ba, siyasa ce. Amma waɗansu na baya nan ka ringa kawowa annabawa ma ai an kashe su, ai annabawa ma ai an kashe su. Shi yasa mutum biyu zan kawo ma su, kawai muke so ka zo ka faɗi hukuncin abin da suke yi. Duk wani lalibe da shi kake so ka je, amma yanda ɗan falsafa yake, ku ɗan yi haƙuri, shi network ne. To kaga duk ba abin da muke da buƙata ba kenan, ka fito a mutum ka daina rara gefe. Sa'in ɗan danna wani ɗan shi'a da ya ɗauko ƙadiyar da ka kawo sai yake sharhi a kanta, wanda ɗaya akwai wani ɗan abu da kai, akwai wani ɗan abu da kai wanda ka jefa shubha. Jahamu bin Safwan ka kawo shi, ka ce wai yana daga cikin waɗanda siyasa aka yi aka kashe shi, ba ridda ai suka yi ba daga ciki, amma baka faɗi abin da ya ba. Kaga sa cinnaka ne cikin aljihu, kamata yi ka faɗi abin da aka tuhume shi aka ce yayi. Na farko kenan. Sa'an nan na biyu, Abdul Jabbar ka fito ka ce a'a ba rusa musulunci yake ba, kawai mu ka biya mu, ka ce abin da yake yi daidai yake, kawai abin da za ka yi kenan. Amma ka jefa shubaha, ka kai hari can, ka yi surutu a can, ka je can, ka duk ba za ta kai ma ba. Ka fito a mutum, idza kun tafi amrin fa kun fihi.
Sannan wanda ka kawo a misali Alqadi Iyad, ka kawo, ai ka faɗi abin da ya shi ai, ko abin da aka ce yayi, ai ka faɗi cewa ba zai rubuta. Na farko aka ce yayi shine an ce ba Yahude ne, haka ai kace, amma ai ka faɗi abin da kuma yayi shine ya ce ba zai rubuta littafi. Duk da yake na ji abin da ka faɗi, amma ni abin da na karanta na gani shine shi wannan shi yake so a rubuta cewa ai shine almahdi, shine abin da ya so a yi kenan, sai ya ƙi shi kuma, da kuma abubuwa irin na zalunci da karɓar rashawa da wannan da har ta sa shi ya kauce ya ƙi yadda da irin wannan tsare-tsaren. Amma ai ba shi muke so mu ji ba, Hallaji muke so kai mana bayani. Shi ma Hallaji yana daga cikin waɗanda ba zindiƙanci ne yasa aka kashe su ba, siyasa ne. Wannan shi ma Abdul Jabbar ba rusa musulunci yake ba, siyasa ce ta sa aka kama shi kawai. Abin da mu zaka gaya mana kenan. Kuma saboda waɗannan biyun su ne umda a wajen ku, shine kake ta kai kawo, kake ta wani rara gefe, ka fito a mutum jama'a su gane gaskiya, tunda ana ɗaukan ka a matsayin malami. Ka kamata yi ka fito ka ce a Abdul Jabbar ɗin nan fa gyara musulunci ma yake, ba rusa musulunci yake ba. In ka ce ba rusa musulunci yake ba, to sai mu gane daidai ne. Amma duk wani rara gefe da jefa shubaha, mu ɗalibai daidai gwargwado muna kallon irin ku 'yan falsafa, duk za ku gama kai kawo ne, amma kuna waje ɗaya ba motsi kuke ba, muna kallon ku a wajen. Za ni ɗan sa muku ku ji abin da ya faɗi shi wancan ɗan shi'a sai ya kawo.
Za ku ji maganar zai maku bambara kwai. Ala jalalati, ala azimi makanati. Ka san da yawa daga malamai sun tafi akan cewa dalilin da aka shahadantar da shi aka yi, kashe shi aka yi, kuma kun san dalilin kisan? Tuhuman shi aka yi, aka ce ba Yahude. Sarki ya tuhume shi ya ce ba Yahude. Aka sami malamai suka tabbatar, malaman fada, malaman gwamnati suka tabbatar ba Yahudan ne. Saboda wai ba a ganin shi yana fitowa ran Lahadi, saboda haka ba Yahude. Alqadi ya fala jalalatihi radiyallahu anhu. Dalili ya ƙi yadda ya yadda Ibn Tumart, wannan sarkin na zamaninsa da ya da'awan shine Mahadi, ya da'awan isma da wasu abubuwa, ya ƙi yadda, har ya so Alqadi ya da wallafa masa littafi akan wannan da'awan nasa, ya yadda shi din ne. Alqadi ya da ya ƙi yadda ya wallafa. Dalilin haka yasa ayi dassin, ake dassin wasu malamai kawai suka ce ai bai Yahudi ne aka shahadanta shi. Aka je aka bizne cikin Kirista. Saboda ba ma za a bizne cikin musulmi, ko sallah ba a yi masa ba. Alqadi Iyad da ka sani, ko sallah ba a yi masa ba. Aka bizne shi cikin Kirista.
Idan wannan labarin da Farfesa Ibrahim Makari ya bayar ya faru ne a ƙarni na shida akan Alƙali Iyad. Muna da misali a wannan zamanin namu da muke ciki ta yadda muna ji muna gani a shekaru ba da daɗewa ba, wasu maƙiya Allah masharanta da wasu shaiɗanun mutane da suke kiran kansu malamai, wasu kuma wanda ƙiyayya da ta cika zuciyarsu da kuma wanda suke da matsala ta ƙashin kai da Sheikh Malam Abdul Jabbar, suka haɗa kai, suka haɗu, suka haɗa baki, suka haɗa kai da gwamnati da matsalar Malam Abdul Jabbar da gwamnati, ko da yadda gwamnati take da jin haushin Malam Abdul Jabbar, suka haɗa baki suka je suka ce Malam Abdul Jabbar ai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suka haɗa baki aka yi Malam Abdul Jabbar kitimurmura da sharri da makirci, wanda har yanzu yana tsare a gidan yari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi. Wannan ba bakon abu ba ne ga duk mutumin da ya bi tarihi na musulunci da abubuwan da suka faru. Irin waɗannan badakaloli zai ta fito da su da yawa. Za ka samu cewa an
To Duk abin da in ka bibiya, wannan shine saƙon Prof. Kuma ni yanda na ji daɗi shine masu datti ne suke tabbatarwa, masu datti. Wannan ɗan Shi'a ne, wannan da ka gan shi ɗan Shi'a ne. Inda kuma Abdul Jabbar cikin littattafan Shi'a ya shiga yana irin wa'annan abebaɗan, ko wa'anda ba su kai su ba ma, sai ya munna da shi ma za a yi. Wa'anda ba su kai abin da yake ba, da shi za a yi haka, da shi za a yi haka shi ma. Amma tunda idan an lallata musulunci cikin wa'annan littattafan na sunna, su wannan su aka yi wa aiki, Shi'a aka yi wa aiki da ire-irensu waɗanda suke da aƙida mummuna. Kaga yanzu ai ƙarfafa abin da Prof yayi yake faɗi. Kuma daman wannan shine saƙon Prof ɗin fa, duk ka gama yawo ka je ka wannan shine saƙonsa. Dan asali ma magana yayi ta ne akan qadiyar Abdul Jabbar ɗin, asalin ta ma ba zai iya fitowa ba ne kar, saboda ɗan falsafa haka yake, ya ce Abdul Jabbar ɗin nan daidai yake yi, ba zai taɓa iya fitowa ya faɗi haka ba, ya kalle mu ya gaya mana haka. Ba zai iya cewa Abdul Jabbar gyara musulunci yake ba, ba zai taɓa iyawa ba. Ba zai taɓa cewa ba rusa musulunci yake ba, wannan ne ba zai iya kallon al'umma ya gaya musu haka ba. Amma zai ci ribar sawa al'umma shakku, ribarsa kenan kawai. Wannan shine. Kuma kaga yanzu irin masu dattin aƙidun sun fara ɗauka. Kuma ma to shikenan, mu zo shi ga wannan wanda ya sharhi wannan ɗin Shi'a. Shi Abdul Jabbar wani sarki ne ko wane mai mulki ne ya ce sai ya tabbatar masa da wani abu na mummunar aƙida? Kaga wannan kwata-kwata shi wannan in ce sokan bai ma fahimci wannan shine ake cewa alqiyas ma alfariq, bai ma fahimci inda ma aka ma dosa ba shi wannan sokon. Abin ma da aka faɗi to bai kamata ma ya haɗa shi da qadiyar Abdul Jabbar ba in dai ba sokanci ba. Saboda wannan da aka faɗi cewa aka yi gashi an kawo, aka yi batu na Alqadi Iyad, aka ce to gashi dalili, aka ce shi sarkin ne yake so sai an yi rubutu a kansa an ce masa kaza. To shi Abdul Jabbar wane mai mulki ne ya ce sai ya yi rubutu a kansa, ya ba shi wani haƙƙi da ba nasa ba cikin musulunci, har aka yi masa kitimurmura, aka yi abin da aka yi, wane ne? Ai sai ka gaya mana. To amma kaga sai ya ɗauko, saboda daman wa'annan irin wa'annan shubohin da irin su Prof suke kawowa, irin wa'annan suke taimaka daman wa'annan masu dattin aƙida. Duk wani mai mummunar aƙida to irin su Prof aiki suke masa. Duk wani mai dattin aƙida, wani mai gurɓataccen addini, to irin su Prof aiki suke masa. Shine kawai. Kaga yanzu shi nan ai ya ɗauka an musu aiki, an kawo abu, an ce ai gashi abu kaza. Kuma duk yanda nake ga muku akan Abdul Jabbar yake so ya ta yin magana, kawai rara gefe yake kawo misalai na wa'ansu. To mu ba akan wa'annan muke so ka kawo mana ayi misalai ba, akan mutum biyu ne wanda saboda ire-iren su ne kake ta haka haka, duk na sani. Na ɗaya Hallaj, Mansur al-Hallaj, wanda ku ƴan ɗariƙa kuna da wata fahimta a kansa, kuna so sai kun bashi kariya saboda shi ma an kashe shi ne. To ire-iren waɗannan kuke so ku kare, wanda an kama su hannu da hannu sun yi ɓarna, kuna so ku ba su kariya. To ba za ku iya fitowa ga da ga ku ba su kariya ba, to sai dai ku ringa kawo waɗansu ba su ba, da nufin wa'ancan kuke kawo, amma asalatan ga waɗanda kuke nufin ku kare nan. Amma ba za ku iya fitowa a mutane ku kare su straight ba, ba za ku iya fitowa directly ba, sai ku fito indirect, kuna magana akan wa'ansu amma ba akan su kuke magana ba, akan wa'annan kuke magana. To wa'annan ne mu muke so ku yi magana akan su.
Na ɗaya shine Hallaj. Wannan an kashe shi ne, kuma kuna da aƙidar cewa ba an kashe shi ba ne kan wannan zindiƙancin. Kuna da aƙidar ba zindiki ba ne. Duk kai kawan da za ku yi duk mun gani, kuma zan nuna. Zan nuna. Kuma inda zan nuna ba yaro da isa ya ƙaryata. Wala prop, wala malamin sa kai, wala malamin malamin sa, inda zan nuna duk Hallaju suke so su kare. Wannan littafin na Shehu Ibrahim ne. Wannan littafin na Shehu Ibrahim ne gashi. Hallaji suke so su kare. Hallaji suke so su kare, duk suke wannan. Mu batun Hallaji muke so mu ji akan me aka kashe shi, zaluntarsa akai ko da gaske zindiki ne, mu kawai shine. Za mu fara kama wannan sannan mu koma kan Abdul Jabbar shi kuma. Wannan Kashiful Ilbasi ne an Faidatul Khatim Abul Abbasi na Shehu Ibrahim Inyas. Gashi cikin shafi na 250 daidai. Ga abin da yake cewa bayan ya kawo abubuwa, sai yake cewa ma hukiya qala ma hukiya an Abi Yazid radiyallahu anhu min qawlihi subhani. Yace hasha Allah an yu'taqada fi Abi Yazid annahu an yaqula zalika illa ala ma'na al-hikayati 'an Allah ta'ala. Bayan ya kawo wannan yana daga cikin wa'anda aka kashe gashi a nan. Ash-Shihab Suhrawardi, wannan shehu yake cewa wai an yi ijma'i kan imamarsa cikin ilimin zahiri da baɗini. Ga abin da yake faɗi a cikin Awarif, yake cewa ƙala haisu ƙala. Wannan cikin Kashiful Ilbasi ne, afwan, in ƙara haska muku gashi, Kashiful Ilbasi ne na Shehu Ibrahim an Faidatul Khatimi Abil Abbas. Gashi akan wanda nake magana shine Hallaji, kawai a kansa nake yin magana. Yace haisu qala ma hukiya an Abi Yazid, ya ce abin da aka hakaito daga Abu Yazid radiyallahu anhu min qawlihi, na faɗin sa subhani, ya ce hasha Allah an yu'taqada fi Abi Yazid ay yaqula zalika illa ala ma'ana al-hikayati an Allah ta'ala. Sarki ya tabbata ga Allah a ƙudurce cikin Abu Yazid game da shi a ce ya faɗi wannan, ai ba zai faɗi wannan ba illa ala ma'anar hikayati an Allah ta'ala, sai dai ga ma'anar hikaya yake yi daga Allah, hikaya yake yi daga Allah, kamar Allah ne sifikarsa, an gane, ko yayi magana akan harshensa, ko a yana hakaito abin da Allah ya ce ne subhani, amma ba shi ɗin yake faɗi ba. Ƙala sai Shehu Ibrahim ya ce wa zalika, hakan a ce shi ma hikaya ake yi daga Allah, ya ce mimma yanbaghi an yu'taqada fil Hallaj rahimahullahu fi qawlihi ana al-haqq, cewa hasha Allah ay yu'taqada fi Abi Yazid ay yaqula zalika illa ala ma'anar hikayati an Allah ta'ala. Sarki ya tabbata ga Allah a kudirce game da Abu Yazid ya faɗi haka ya ce subhani, ya faɗi haka, tsarki ya tabbata gare shi, ai bu zai faɗi wannan ba illa ala ma'anar hikayati an Allah ta'ala, kawai sai dai akan ma'anar hikaya yake daga Allah, hakaitowa yake, Allah ne ya ce subhani kenan, ba shi ya faɗi ba. Sai Shehu Ibrahim ƙala ya ce wa zalika, ya ce hakan ne mimma yanbaghi Yake daga abin da ya kamata ay yu'taqada fil Hallaji, a ƙudurce game da Hallaju rahimahullahu fi qawlihi ana al-haqq, inda Hallaji ya ce shi Allah ne, to sai a ce ya faɗa haka ne ala ma'anar hikayati, ala ma'anar hikayati. Gashi cikin Kashiful Ilbasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi. Kaga kashe Hallaji da aka kenan ba an kashe shi ne a bisa haƙƙi ba, ba an kashe shi ne a bisa haƙƙi ba Hallaju da aka kashe. Shehu Ibrahim gashi ya kawo abin da ya kamata a ƙudurce shine Hallaji da ya ce shi Allah ne, kawai ya faɗi haka ne ala ma'anar hikaya. Gashi a nan kamar yanda wai Abu Yazid shi ma ya ce subhani hikaya yake daga Allah, ba shi ne yake cewa tsarki ya tabbata gare shi shi ba, hakaito abin da Allah ya faɗi ne. To hakan ala ma'anar hikayati an Allah Tabaraka wa ta'ala qala wa zalika mimma yanbaghi an yu'taqada fil Hallaj rahimahullahu fi qawli ana al-haqq, da Hallaj ya ce shi Allah ne. To da haka kaga kashe shi ba a bisa haƙƙi ba, ya ce shi Allah ne amma hikaya yake daga Allah, Allah ne ya ce shi shi ne. Bayan kuma shi Shehu Ibrahim a wani wajen ya ce Allah yana magana a harshen mutane, kaji mutum yana cewa shi Allah ne, ba shi yake magana ba, Allah ne yake magana a harshensa. Sai wata magana wai kamar yadda Allah ya magana a harshen bishiya, da bishiya wai Allah ya yi magana ta ce innani ana Allahu, bishiya ce ta ce innani ana Allahu, in ji Shehu Ibrahim. To nan ma ya zo yana ba Hallaju kariya cewa abin da za a ƙudurce to Hallaji ya faɗi haka ne, ya ce shi Allah ne, hikaya yake daga Allah. Kenan kashe shi da aka yi ba bisa haƙƙi aka kashe shi ba. To irin waɗannan prop suke so su kare, to amma ba za su iya fitowa directly ba, sai suke kawo waɗansu waɗanda an yadda an yi ittifaƙi, an yi ittifaƙi, an yadda cewa su ɗin mutane ne na ƙwarai, sai kawo wai qadiyar Alqadi Iyad wanda yake tabu shifa, wanda hatta a labarin da yake kawowa da ba a je an yi masa sallah ba, ai an kawo labari kuma cikin abin da kake karantowa shi ɗin cewa an je har bakin kabarinsa an yi masa sallah. Ai akwai waɗanda suka je ai suka yi daga cikin malaman kuma daga cikin musulman kuma, amma kamata ya aika kawo, amma kamar sai ka ɗauka ma kamar ijima'i aka yi ma akan wannan abin nan da ya a kansa aka kama shi, kamar yanda akan qadiyar Abdul Jabbar, kai ne dai shaz, kai ne shaz, kuma kai ma ka kasance shaz ne ba bisa haƙƙi ba, kawai bisa wata manufa taka, dan ka ce baka sauraron sa. To ya zaka yi hukunci akan mutumin da baka sauraron sa ma? Kuma kai ne kake cewa khabarul wahid akwai shakku a ciki, ko kuma kake cewa a'a ba za a iya rantsewa ba, babu tantama. Daga ƙarshe da aka matsa ka kake cewa ai kai baka sauraron sa, da ka ji bugu sai ka ce wai ai ana baka labari, kai ma labari aka baka wanda kake inkarin khabarul wahid. Sai gashi an zo an baka labari, kai baka sauraron Abdul Jabbar, amma ka zo kake magana akan qadiyar da ka ji bugu an buga ka, sai ka fito wai ka ce ai ba kana nufin wai baka san abin da wai yake yi ba, ai ana baka labari. Wato da labari khabarul ahad ka zo kai hukunci ga abin da waɗanda suka yi ittifaki akan abin sun kai haddu tawatur, amma sai ka rushe wannan haddi na shi tawaturin da kake ta ihu akai. Dukkan malaman nan gaba ɗaya da ƴan ɗariƙar taka, wa'yansu ma shehunanka ne, wa'yansu abokanka ne, wa'yansu duk suna tare da abin da aka yi, amma sai ka zo duk ka rushe su. Kaga wannan mutawatiri ne kenan. Amma khabarul ahad wa'yansu da suke baka labari bayan an matsa ka lokacin da kace ai kai baka ma sauraron sa ma, aka ce to a yaya za ka yi hukunci akan abin da baka sauraro bayan alhukuma ala shay'i far'un an tasawwurihi, Da ka ji bugu sai ka ce wai ai ba kana nufin baka san abin da yake yi bane, wai ai ana baka labari. Kaga wannan ahad ne, ahad ne, waɗanda kuma suka yi abin mutawatiri ne ai. To kai da kake da'awar kore khabarul ahad, to a shi kuma kai hukunci ka rushe mutawatiri, ka zo kake magana akan abin da labari wa'ansu suke baka, kai baka saurara. Kaga wato duk wanda yake da hankali zai san akwai son zuciya cikin abin. Duk wanda yake da hankali ya san kuma abin da yake, wallahi zai san akwai son zuciya a cikin lamarin. Ba wai gaskiya kawai ake so a tabbatar ba. To Allah ya sa mu dace. Shi yasa kamar yadda kuka gani wannan Hallaj, Shehu Ibrahim yana kare shi. To irin su Hallaj Prof suke so su kare, amma ba za su iya kare shi a idan musulmai ba. Kamar yadda nace muku kuma Abdul Jabbar yake so ya kare, yake ta lalibe, yake ta harbe harbe, yake ta wannan. Da fitowa kai a mutum kawai kace a Abdul Jabbar fa ba rusa musulunci yake, wallahi da mun gane, da mun gane kawai. Amma duk wani jefa shubha da zakai da waɗansu labarai waɗanda ba a tambaye ka ba kake ɗauko su. Waye tambaye ka kan Alqadi Iyad cewa ai an kashe shi ne saboda siyasa? A amma kashe annabawa ai daman duk wanda aka kashe daman an kashe shi ne saboda siyasa. Dama ga waɗanda muke ƙishirwan mu ji ka faɗi abubuwan da suke yi daidai ne ko ba daidai ba ne, kana tsoron ka faɗi, sai dai kake yin magana akan waɗansu. Abdul Jabbar muke so ka fito kai magana ka ce ba rusa musulunci yake ba, kawai shi kenan. Kaga sai mu gane abin da aka yi masa an yi masa ba bisa haƙƙi bane, siyasa ce kawai abin da za ka yi kenan. Ma wani rara gefe da kawo ƴan su wayanda ba a tambaye ka ba, waye tambaye ka ga su? To annabawa kuma da aka kakkashe fa, su kuma aikace me? Annabawa da aka kakkashe fa, su kuma ka ce me? Su kuma ka ce me? Ga ma kissar Rabbul Gulam, to shi ma ka ce me shi ma? Dan wa'insu malama sukan kawo ta a cikin Ashabul Ukhdud, to shi ma ka ce me? To Allah ya kyauta. Wallahi kana ji kawai haka dan falsafa yake. To kun ga dai Shehu Ibrahim ya ba wa Hallaju kariya ko? Kun gani ya ba Hallaju kariya ko? To prof kamata ya fito ya gaya mana shi ma waɗanda ake kashewa akan siyasa Hallaji yana ciki ko baya ciki. Ba mu tambaye shi Alqadi Iyad ba, Hallaji mu muka tambaya ya fito ya bayani. Hallaj akan siyasa shi ma aka kashe shi. Ya kawo kuma Jaham bin Safwan, amma kuma da yazo saboda jefa shi ba yake so yayi game da shi, bai faɗi abin da aka tuhumce shi ba. Amma na Alqadi Iyad har da sharhi ya faɗi abin da aka tuhumci Alqadi Iyad da shi. Kuma shin wannan abin da aka tuhumce shi da shi da haka kake sharhi aka ce ai sarkin ne yake so a ce shine Mahdi, akwai kuma waɗansu abubuwa yana so a tabbatar masa da isma, yana so a yi kaza a yi kaza. Me yasa akan shi wanda ka kawo Jaham bin Safwan ba kai wannan sharhin ba? Kawai sai ka kawo shi, kawai sai kai gaba, saboda burinka ka sa mutane cinnaka a wando. Ai shi ma da sai ka kawo, sai ka ce an tuhumce shi da kaza, an tuhumce shi da kaza, sai ka ce ƙarya ne kaza ne, kamar yadda kai akan Alqadi Iyad shi ka kawo ai har ka yi sharhi akai. To saboda wancan daman burinka shine ka bawa mutane cinnaka a wanda kai gaba. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Kaga irin waɗannan abe baɗan, eh wallahi irin waɗannan da kake kallon su ba ƙaramin musiba bane cikin al'umma. Wallahi wallahi sai sun yi abin da ƴan ƙalaƙato ma ba su yi wa addinin musulunci ba. Waɗannan dai da kake kallon su, waɗannan duk wani mai dattin aƙida sai sun masa aiki. Wannan saboda shi ɗin da wata fuska Yake fitowa. Inda a ce yana fitowa da fuskar cewa a'a shi gashi wato wannan kaga ai ba wai, amma da wata fuska yake fitowa. Tsaya mu je to akan Hallaj din. Tsaya mu je akan Hallaj din sai mu gani, da kuma wanda ka kawo daga ciki shi ma sai mu gani. Wannan cikin Majmu'ul Fatawa ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Naji kana ce masa babban malami, to ga babban malami zai bayani, in kuma ya saba ka fito kai wa al'umma bayani. Na dai kana Shehu Ibrahim cikin Majmu'ul Fatawa ne gashi. In ka duba to a cikin juz'i na biyu gashi, juz'i na biyu shafi na 271, shafi na 271 gashi daga nan. Aka ce su'ila Sheikhul Islam qaddasa Allahu ruhahu, an tambayi Sheikhul Islam ma taqulu a'immatul Islam fil Hallaj, menene abinda jagorori na musulunci suke faɗi game da Hallaj? Wa fi man qala, hakan nan cikin wanda yace ana a'taqidu ma ya'taqidu wal Hallaj, ni ina ƙudurce duk abin da Hallaji ya ƙudurce. Aka ce wa Ibn Taymiyyah ma za ya jibu alaihi, me ke wajaba akan wannan shi wanda ya faɗi wannan a'taqidu ma ya'taqidu wal Hallaj din. Wa yaqulu, yana cewa ma innahu qutila zulman, cewa an kashe Hallaji ne saboda zalunci. Kama qutila ba'd al-anbiya, kaji kamar yanda aka kashe wani shashi na annabawa. Shi yasa nake cewa ma to ai akwai annabawa ma da aka kakkashe, amma Hallaji muke so kai mana bayani, shin zindiƙanci yayi da gaske aka kashe shi, ko dai yanda Shehu Ibrahim ya faɗi kai ma fahimtar ka kenan? Wa yaqulu, yana cewa ma al-Hallaju, shi Hallaj min awliya illahi, yana daga cikin waliyan Allah shi. Aka tambayi Ibn Taymiyyah fama za yajibu alaihi bi hadzal kalam, me ke wajaba a kansa da wannan maganar da yayi shi me shi? Wa hal qutila, shin an kashe shi ne bi saifi shari'ati, da takobin shari'a, bisa haƙƙi kenan, riddai zandaka yi aka kashe shi? Fa ajaba, sai Ibn Taymiyyah ya bada amsa, yace alhamdulillah, yace man i'taqada ma ya'taqidu al-Hallaj, duk wanda ya kudurci abin da Hallaji ke kudurcewa min al-maqalati, na daga zantuka, allati qutila al-Hallaj alaiha, waɗanda aka kashe Hallaji a kansu, fa huwa kafirun. Ibn Taymiyyah ce wannan kafiri ne, murtaddun, yayi ridda bittifaqil muslimina, da ittifaqi na musulmai. Amma kaga Shehu Ibrahim shi bai yadda ba. Ibn Taymiyyah ce fa innal muslimina, lalle musulmai, inna ma qataluhu, kadai sun kashe Hallaji ne alal hulul wal ittihad, akan cewa Allah yana shiga jikin halitta, yana haɗewa da halitta, wani hawi zalika, da makamanta haka, da makamancin haka, min maqalati ahlil zandaqati wal ilhadi, min maqalati ahli zandaqati wal ilhad, na daga zantukan ma'abota zandaka da ilhadi, ka qaulihi, kamar faɗin Hallaju, ana Allahu, yace shi Allah ne, wa qaulihi, da faɗinsa kuma, ilahun fis sama'i wa ilahun fil ard. Ibn Taymiyyah yace wa qad ulima, haqiqa an sani, bil ittirari min dinil islam, tilas ne an sani bisa tilas daga addinin musulunci, annahu la ilaha illallah, cewa babu wani abun bauta da ya cancanta a bautata masa in ba Allah ba, wa anna Allah khali'u kulli shay'in, kuma lalle Allah shi ya halicci kowane abu. Sannan wa kullu ma siwahu, dukkanin abin da ba Allah ba, makhluqun, abin halitta ne. Sai ya kawo aya, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Wa qala ta'ala, ya ƙara kawo aya, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa al haqq. Yace al ayat. Wa qala ta'ala, ya ƙara kawo aya, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Ibn Taymiyyah ya ƙara kawo wannan ayar, kaji Hallaji. Amma Shehu Ibrahim to irin su Hallaji su Prof suke so su kare, Kamar yadda Shehu Ibrahim yake ƙoƙarin kare shi. To shi yasa ka kawo waɗansu waɗanda aka kashe ka ce a'a, su Hallaji muke so mu ji bayani a kansu. Da kuma Abdul Jabbar, shin rusa musulunci yake ko gina musulunci yake? Kawai abin da mu muke so mu ai mu ji kenan. Ga irin abubuwan da Hallaji ɗin yake yi, irin abubuwa ne wanda aƙidar su ne dama. Aƙidar ƴan ɗariƙar Tijjaniya ne, irin abin da Hallaji yake kenan. Kuma irin masu goyon bayan Hallaji ga abin da suke faɗi. Ibn Taymiyyah ce wa man qala, duk wanda ya ce inna Allaha nataqa ala lisanil Hallaj, lalle Allah ne yayi magana akan harshen Hallaj. Duk wanda ya ce haka, inji Ibn Taymiyyah. Kamar yadda Shehu Ibrahim a cikin Jawahirur Rasail ya ce wal insanu gharibun alayya an yasma'a akhahu yaqulu la ilaha illa ana yazunnu anna hadha al insana yadda'i al uluhiyyata li nafsi inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat. To Ibn Taymiyyah ya ce wa man qala, duk wanda ya ce inna Allaha nataqa ala lisanil Hallaj, lallai Allah ne yayi magana kan harshen Hallaj. Wa anna al kalam al masmu'a min al Hallaj kana kalam Allah, lallai zancen da aka ji daga Hallaju zancen Allah ne, duk wanda ya faɗa haka, inji Ibn Taymiyyah. Wa kana Allah huwa al-qa'il ala lisani, Allah ne yayi magana akan harshen Hallaju ɗin. Ana Allahu, Hallaji ya ce shi Allah ne. Ibn Taymiyyah ya ce fa huwa kafirun bi ittifaqil muslimina. To wannan kafiri ne da ittifaqin musulmai. Haka kuma ya ci gaba da bayani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa qaulil qa'il, cikin shafi na 273 ya ce wa qaulul qa'il, faɗin mai faɗi, innahu qutila zulman, cewa an kashe Hallaji dan zalunci kenan, kamar yadda Shehu Ibrahim ke ishara zuwa ga haka. Yace qaulun batilun, wannan magana ce ta ƙarya. Yace fa inna wujuba qatlihi alama azharahu min al-ilhadi amrun wajibun bi ittifaqil muslimina. Yace lalle wajabcin kashe Hallaju akan abin da Hallaji ya bayyana na ilhadi al'amari ne na wajibi, wajibi ne bittifaqil muslimina, da ittifaqin musulmai wajibi ne. Shi yasa wai ko ka ce ai shi Abdul Jabbar ko ba da niyyar kaza yake ba, daman mu da niyya muke ai hukunci, daman ko da zahiri. Nahnu nahkumu bizahir wallahu yatawalla sarair. Ai kai waye sa ka kai hukunci da zuciya? Ka tsaga zuciyarsa ne ka gani? Kawai dan dai ya jefa shuba cikin al'umma ne. Shi yasa akan yi ne akan abin da mutum ya bayyana. Yace lakin lamma kana yuzhiru al-islama wa yubtinu al-ilhad ila ashabihi sara zindiqan. Ai ya ce sai dai kuma yayin da ya zamanto yana bayyana musulunci yana ɓoye ilhadi zuwa ga ɗalibansa ko abokansa, to nan ya zama zindiki kenan, kamar yadda kuke ɓoye sirri. Yace falamma ukhiza wa hubisa azhara tauba, yayin da aka kama shi aka tsare shi sai ya bayyana tuba. Wannan duk yana magana ne akan abin da jama'a suke cewa. Sai ya ce wal fuqaha'u mutanazi'una fi qabuli taubati zindiki. To ai malaman fiqh saɓani suke game da karɓan tuban zindiki. Ai ya ce fa aksaruhum la yuqbaluha, mafi yawancin su ma sun ce ba a karɓar tuban zindiki ma ko ya tuba. Yace wa huwa mazhabu Malikin, mazhaba ne na Imamu Malik wa ahlul Madina, da mutanen Madina. Sannan ya ce wa mazhabu Ahmad, mazhaba ne na Imamu Ahmad fi ashharur ruwayatayn anhu, cikin mafi shaharar ruwayoyi biyu daga shi. Yace wa huwa ahadul qawlaini, kuma ɗayan zance ne guda biyu cikin biyu, fi mazhabi Abi Hanifa, cikin mazhaba na Imam Abi Hanifa. Yace wa wajhun, kuma wani fuska ne, wani magana ne fi mazhabi Shafi'i, cikin mazhaban Imam Shafi'i. Yace wal qawlul akhar, wata magana daban kuma, la tuqbalu, a tuqbalu taubatuhu, ana karɓa.
Sai ce wa qad ittafaqu ala annahu qutila mislu hadha ko qatlu mislu hadha la yuqalu qutila zulman. Yace wattafaqu, malamai sun yi ittifaqi ala annahu cewa idza qutila mislu hadha, idan aka kashe irin wannan, irin su Hallaj, la yuqalu, ba a cewa qutila zulman, an kashe su saboda zalunci. Ko da ka ce a'a, ai ya bayyana tuba da aka tsare shi, to kuma ai saɓani ne, shin ana karɓar tuban zindiki? Tunda dai ya dai tabbata dai zindikin ne, ga abin da yake bayyanawa a shi ne aka yi masa ai hukunci. Sai ce wa amma qaulul qa'il, amma faɗin mai faɗi, innal hallaja, cewa lallai Hallaju min awliya illahi, daga cikin waliyan Allah yake. Faɗin wannan kamar yadda Shehu Ibrahim yake ƙoƙarin ya ƙaƙaba shi cikin waliyai. Yace fal mutakallimu bi haza jahilun qat'an, ya ce wanda yake wannan magana ya ce jahili ne yanke. Yace mutakallimun bima la ya'lamu, mai magana ne da abin da bai san shi ba. Yace laulam yazhar min al-Hallaj aqwalu ahli al-ilhadi, ya ce koda a ce zantuka na ma'abota ilhadi ba su bayyana daga Hallaju ba. Sai ce fa inna waliyallahi, lalle waliyin Allah shine man mata, duk wanda ya mutu ala wilayatin lahi, akan walikantakar Allah, yuhibbuhu wa yarda anhu. Sai ce wa shahadatu bi hadha li ghairi man shahida lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil jannati la tajuzu inda kasirin min al-ulama'i aw aksarihim. Shaida kuma game da irin shaida da wannan abu ga wanda ba manzon Allah ne ya masa shaida da shi dan aljanna ba ne, to baya halatta gurin mafi yawa daga cikin malama ko gurin malama masu yawa. To ba a nan nake so in karanta ba, mu je gaba irin shubuhi. Kaga kamar Shehu Ibrahim yana daga ciki. To Ibn Taymiyyah yake cewa fa hadha allazi asna ala al-Hallaj, Shehu Ibrahim yana daga ciki, za mu ko da yake ai na nuna wajen ma wannan cikin Majmu'ul Fatawa ne, ya ce fa hadha allazi asna ala al-Hallaj, wannan wanda yayyabo ga Hallaj, wa wafaqahu ala i'tiqadihi dallun min hujuhin, ya dace da Hallaju akan aqida Hallaj, ya ce to wannan batacce ne ta fusko kai kamar haka. Yace annahu la ya'rifu fi man qutila bi sayfi shar'i ala zandaqati, ya ce to wanda ya faɗi haka, ya ce ba shi da masaniyar waɗanda aka kashe da takobin shari'a akan zindiƙanci, cewa annahu qutila zulman, cewa ai an kashe su ne akan zalunci, ai an kashe shi ne akan zalunci. Wa kana waliyan lillahi, ai ya kasance waliyin Allah ne. To nan a daidai nan nake so in nuna wani abu da prof ya kawo zai jefa shubha. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa qad nan faqad, gashi cikin Majmu'ul Fatawa ne, ɗa'in ɗan gyara bana so in ringa yi kuma ba a gani sosai gaskiya, tsaya na gyara ni ma dan na ringa gani. Kuna ta wahal da mu, mu aikin lada muke, haka za mu ta yi, ku ta jefa al'umma shubaha, mu aikin lada muke. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa cikin juz'i na 2 shafi na 274 ga abin da yake cewa, ya ce fa hadha allazi asna ala al-Hallaj, wannan wanda yayi yabo ga Hallaj, wa wafaqahu, ya dace da Hallaj, ala i'tiqadihi, akan aqidarsa, ya ce dallun, wannan batacce ne, min hujuhin, ta fuskokai ga su. Yace ahaduha, fuska ta ɗaya, annahu la ya'rifu fi man qutila bi sayfi shar'i ala zandaqati, ya ce shi bai san waɗanda aka kashe da takobi na shari'a akan zindiƙanci ba.
Shi yasa ma yake cewa annahu qutila zulman, har yasa yake cewa an kashe Hallaju ne saboda zalunci. Cewa wa kana waliyan lillahi, shi Hallaji ya kasance waliyan Allah ne. Yace to faqad utila al-Jahm bin Safwan, ya ce haƙiƙa an kashe Jahm dan Safwan, wanda Prof ya ce wai an kashe shi ne saboda siyasa. Daga cikin waɗanda Prof ya ce an kashe saboda siyasa, amma saboda ya sa mutane cinnaka a wando sai ya ƙi ya faɗi dalilin, ya ƙi bayani kamar yadda ya tsaya akan alƙadiyar yake ta bayani, sai ya sa mutane cinnaka a wando sai ya yi gaba. To Ibn Taymiyyah yake cewa, ya ce faqad qutila al-Jahm bin Safwan, ya ce an kashe Jahm dan Safwan. Yace wal Ja'd bin Dirham wa Ghailan al-Qadari, da kuma Ghailan al-Qadari da Ja'ad. Yace wa Muhammad bin Sa'id al-Maslub, akwai Muhammad dan Sa'id al-Maslub. Yace wa Bashar bin Burd al-A'ma, da kuma Bashar bin Burd al-A'ma. Yace wa Suhrawardi, da kuma Suhrawardi. Ibn Taymiyyah ya ce wa amsalu haula'i kasirun, ire-iren wa'annan suna da yawa. Sai ya ce walam yaqul ahlul ilmi, ma'abota ilimi ba su ce ba, waddini da addini, fi haula'i ba su faɗi ba cikin wa'annan, annahum, cewa wa'annan da aka kashe, qutilu zulman, cewa an kashe su ne saboda zalunci. Kaga akwai Jahm bin Safwan wanda Prof ya ce siyasa ce ta sa aka kashe shi. To Ibn Taymiyyah ya ce walam yaqul ahlul ilmi wad-dini fi haula'i annahum qutilu zulman, ya ce babu ma'abota ilimi da addini ba su ce wa'annan an kashe su ne saboda zalunci ba. Wa annahum kanu min awliya illahi, cewa su din sun kasance waliyan Allah ne. Sai Ibn Taymiyyah ya ce to fama balul Hallaj tafarrada an haula, to ballantana ma Hallaj da a ce shi ɗin nan zai kadaita gabarin wa'annan gashi an kashe su, kuma ma'abota ilimi da addini ba su ce wa'annan an kashe su saboda zalunci ba ne, kamar yadda Prof ya ce wannan siyasa ce, Jahm bin Safwan. To shi ma Hallaji muke so ai mu ji siyasa ne shi ma, cewa wannan Jahm bin Safwan din shi ma walihi ne, duk ba su faɗi ba. To ballantana ma Hallaj. Sa'an nan sai kaga fuska na farko kenan game da wanda yayi yabo ga Hallaji ya dace da shi akan aqidarsa. To ga wa'annan an kashe su, kuma ma'abuta ilimi da addini ba su ce an kashe su saboda zalunci ba, amma Prof ya faɗi cewa wa'annan duk waliyan Allah ne, ga su duk waliyan Allah ne. Sai ce alwajhu sani, ya ce fuska ta biyu, ya ce anna littila'a ala awliya illahi, lalle tsinkaye ga waliyan Allah la yakunu, baya kasancewa illa mimman ya'rifu tariqal wilayati, sai dai ga wanda ya san hanyar walikantakar. Me ake bi a zamanto an samu walikantakar, wace hanya ce? Sai ga wanda ya san wannan hanyar shi zai tsinkaye ga waliyan Allah. Sai ce wa huwa, ga hanyar, wa huwa al-imanu wat taqwa, shine kuma imani da tsoron Allah. Sai ce wa min a'zamil imani wat taqwa, yana daga mafi girman imani da taqwa wanda su ne alamomi na wilayar Allah. Yace an yajitani ba maqalata ahlil ilhadi, shine walihi ya nisanci magana ta ma'abota ilhadi. Yace ka ahlul hulul wal ittihadi, kamar waɗanda suke ahlul hulul da ittihadi, ya nisanci maganar su, kai ya zo ya ringa faɗin irinta. Yace faman wafaqa al-Hallaj, ya ce duk wanda ya dace da Hallaj ala misli hadhihi al-maqala kenan, akan irin wannan abin da Hallaji ya faɗi ya dace da shi, ya ce daidai yake faɗi.
Yace lam yakun arifan bil imani wa taqa, to bai ma kasance ya san abin da ake nufi da imani da tsoron Allah ba. Sai ce fala yakunu arifan bi tariqi awliya illahi, to da haka shi ba zai zamanto ya san hanyar waliyan Allah ba ma. Sai ce fala yajuzu, ba shi halatta gare shi an yumayyiza baina awliya illahi wa ghairihim, har ma ya zo ya ringa ware waliyan Allah da wa'yansu waliyan Allah. Kaga ta fuska ta biyu kenan, saboda waliyin Allah ba zai zo ya ce shi Allah ba ne. Kuma yana daga cikin mafi girman imani ka nisanci magana ta mulhidai, ta zindiƙai, kakka zo ka maimaita ta ka ce wai kai wai walihi ne. Kuma haka Hallaji yayi, kuma akan wannan ne aka kashe shi. To irin waɗannan muke so mu ji bayani. Kai ma kana tare da Shehu Ibrahim Prof zaka kare Hallaj, abin da ya faɗi ya faɗe shi ne alama a nan hikayati, hikaya yake daga Allah, ya ce shi Allah ne. Irin waɗannan muke so mu ji kuna bayani, kuma su ne target ɗin ka kare su da irin su Abdul Jabbar, amma kake ta yawo kake kawo abin da ba shi aka tambaye ka ba. Yace as-salis, ya ce fuska ta uku, ya ce anna hadha al-qa'il, ya ce lallai wannan wanda yake yin wannan maganar, ya ce qad akhbara annahu yuwafiquhu ala maqalatihi, haƙiƙa fa ya ba da labarin cewa shi ma ya dace da Hallaju akan wannan maganar ta zindiƙanci da yi, mai kare Hallaju kenan. Sai ce fa yakun min jinsihi, sai ya ce fa yakuna min jinsi, sai ya kasance daga jinsinsa. Sai ya ce fa shahadatuhu lahu bil wilayati, shaidar da ya masa ya ce shi waliyin Allah ne, sai ta kasance cewa shahadatul li nafsi, shaida yake wa kansa. Sai ya ce ka shahadatul yahudu wan nasara war rafidati li anfusihim ala annahum ala al-haqqi, kamar shaidar da yahudu da nasara suke wa kansu da 'yan shi'a ga kawukansu cewa su ɗin suna kan gaskiya. Har dai zuwa dai gaba. Sai kuma na nawa? Sai wajahi na huɗu, ya ce an yuqala, shine a ce amma kaunul Hallaj, amma kasancewar Hallaji indal mauti taba, cewa ai ya tuba da ya zo ai mutuwa. Ibnu Taymiyya ya ce fi ma bainahu wa bainallahi aw lam yatub, cewa ko ya tuba ko bai tuba ba da ya zo mutuwa, to wannan tsakaninsa da tsakanin Allah ne. Fa haza ghaibun, wannan gaibu ne, ya'lamu Allahu minhu, Allah ya sani daga gare shi. Shi yasa wannan raddi ne ga kai prof da kake cewa wai ai shi Abdul Jabbar ba yana yi ne bisa wai kaza, duk wannan tsakaninsa da tsakanin Allah shine abin da malama suke faɗi. Kai ka san zuciyarsa ne. Ibn Taymiyyah yake cewa to amma kasancewar Hallaji ya tuba yayin mutuwa ko bai tuba, wannan tsakaninsa da tsakanin Allah, wannan gaibu ne. Ya ya'lamu wallahu minhu, Allah ya sani daga gare shi. Yace wa amma kaunuhu, amma kasancewarsa, inna ma kana yatakallamu bihaza, yana magana ne da wannan inda listilami, falaysa kazalika, ai yayin da ya shiga cikin fana'i ne yake wannan magana. Yace to ba haka ba ne. Yace bal kana, bari dai shi ya kasance Hallajin ma yusannifu al-kutuba, yana wawallafa ma littattafai kamar yadda shi wurin ku suke wannan rubutawa su yi magana na kafirci. Wa yaquluhu, yana wannan magana ya rubuta, wa huwa hadirun wa yaqzan, shi din yana halacce kuma a farke yake, babu wani fana'i da yayi. To kaga wannan abin da ake cewa kenan, in ma mutum kaji yana yaban Hallaji kenan. To shi yasa, shin kana tare da shi Shehu Ibrahim kai ma prof? Ga waɗanda muke so mu ji batun kayi magana a kansu, kace su ma siyasa aka yi aka kashe su, shi ne muke so mu ji. Amma ka tafi ka ce Wai ai Alqadi Iyad gashi an yi kaza siyasa ne, a an kashe annabawa ma ai. Amma wanda muke so mu ji, wanda muka ga shehunanka suna goyon bayansa, shine Hallaj. Shi ma siyasa ce ta sa aka kashe shi. Shine. Sai kuma Abdul Jabbar, shin rusa musulunci yake ko ba rusa musulunci yake ba? Tsaya ka faɗi da bakinka za ka faɗi. Sai na ga in ba haka muke tattaro muku zantukan naku muke haska muku ba, ba kwa gani. Ko idan sun batar da ku ƴan ɗariƙa ba kwa gane sun yi wata magana a baya. Tsarin haska da kanka za ka faɗi abin da yake yi, tsarin haska da kanka za ka faɗi abin da shi Abdul Jabbar yake yi, yaƙan musulunci yake, da kanka za ka faɗi. Gashi nan ku bari ya faɗi da kansa.
Abin da za mu ƙara tabbatarwa shine zamanin da muke ciki zamani ne da gara hari da duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su da abin da suke kai ma hari kamar Sahihul Bukhari.
Kaji masu ɓatanci ga addinin musulunci ga sunnar Annabi Muhammadu ba abin da suke kai wa hari irin Sahihul Bukhari. Haka fa ya ce. Tsaya ku ji da kyau dai a ƙara dannawa.
Illa dai kawai abin da za mu ƙara tabbatarwa shine zamanin da muke ciki zamani ne da gara hari da duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su da abin da suke kai ma hari kamar Sahihul Bukhari, domin suna ganin cewa idan suka iya watan bata ko raunana ko ba'an cikin Sahihul Bukhari, to sun gama ba'an a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abinda suka zata din gaskiya ne kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba, haihat Sahihul Bukhari a waham ne, hauka ne da jahilci idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ma
Kenan ma kama gama. Kama gama, amma tsaya mu ji daga malaminka. Eh, ai ka gama ma, ai ka gama bayani, ai ka gama bayani. Eh, ka gama bayani, amma tsaya mu ji daga
Sai dai in kamar wata cuta na kuduri a ran mutum.
Kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin Yahudanci ba ne, ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan don a gwara a gani.
A nan hadisan da suke cikin Bukhari ai sun tsallake wani bincike a wannan yanzu, sai dai in kamar wata cuta na kuduri a ran mutum yana so yi magana a kan abin da aka tabbatar to ai Alƙur'ani ma ana ta suka daga waɗanda Allah bai arzuta su da imani. Alƙur'ani ma ana ta maganganu. Gashi wani mutumin Falastinu, baban shi limami ne a masallatai, ya je Amerika ya shirya wani wai Qur'anul Haq, ya rubuta littafi wanda yana saba wa Alƙur'ani, yana ya wato zai gyara ga Alƙur'ani. Nashi ɗin shine daidai, Qur'ani zai hannayen mutum ba gaskiya ba ne.
Shehu ya yi wani abu da ban ji daɗin sa ba. A tafiyar mu na sufaye, Shehu ya karanta hadisi al-Imam al-Bukhari ya ce wannan hadisin Yahudanci, kuma Shehu ya ce ba kowane hadisi suka yarda da shi ba a cikin Sahihul Bukhari. Yana da kyau ni a shawara na Shehu ya kula da ka'ida na malaman hadisi cewa a cikin Sahihul Bukhari babu hadisi maudu'i. Dama dama hadisai mu'allakai da sun kaɗan yi magana akan shi, duk da shi ma an samu malaman da suka yi isna suka yi ittisalin isnadin su. Bisa ga maganar gaskiya ba mu ji daɗi ba irin hadisin da Imam Bukhari ake mishi hadisi mai yahudanci, saboda a mazhabin mu na magabata kamar yadda Shehu ya bayani ya ce su ko dai su yi ta'awili ko su jifa da hadisi. Na so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafwidi kamar yadda magabatan suka yi.
Ya haƙuri da Allah, ya isa wannan. Wannan shine abin da zan gabatar. Shi yasa wato yanda Prof ya faɗi, ya ce masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci, da bakinsa ya faɗi, ya ce masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci ga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne suke kai wa Sahihul Bukhari hari. Kuma abin da Abdul Jabbar yake yi kenan. Kaga a maganarka hari yake kai wa addinin musulunci, a maganarka hari yake kai wa sunnar Annabi Muhammad. Amma Shi kake so ka ce siyasa ce, kenan ba hari yake kai wa musulunci ba. Haka kake so ka ce, amma ba za ka iya kallon al'umma ka gaya musu haka ba. Sa'annan irin su Hallaj da aka kashe su akan zandaka, su kake so ka kare, amma ka ƙi kai magana a kansu, kuma sai kake ɗauko wa'yansu wa'yanda kana ɗauko su wanda duniyar musulunci ta san wa'yannan nagartattu ne, kuma gashi kana faɗin abin da suka yi, su ba su yarda da kaza ba, an ce za a yi musu. To ga wa'yanda mu muke so mu nan ku yi mana bayani, su muke so ku gaya mana, su Abdul Jabbar. Ba rusa musulunci yake ba, ba har yake kai musulunci ba, shine kawai abin da zaka ce. Ka fito a mutum irin su Hallaji da aka kashe akan zindiƙanci. Shin kana da aƙida irin ta Shehu Ibrahim? Shi ma waliyin Allah ne Hallaji. Kawai shine abin da muke so, amma ka ringa yin yawo kana jefawa nan jama'a cin naka a wanda kuma wannan Jahan bin Safwan ai baka yi shari'a akan sa kamar yadda kai shari'a akan Al-Qadi Iyad ba. Ai shi Al-Qadi Iyad ai ka faɗi sarkin ne yake so sai an tabbatar masa shine Mahdi, sarkin ne yake so sai an tabbatar masa da isma. Mun ji wannan duk kafirci ne ma yin ma abin. Kaga ya ƙi ya kafirta kenan aka kashe shi. To wannan ai abin kirki ne, amma kashe annabawa ai, amma kashe annabawa akan sun ƙi su kafircewa Allah ai. To ai wannan abu ne mai kyau. Ya danganta da me kai aka yi ma. Shi yasa abin da muke so mu ji shine mai Hallaji yayi, aka yi masa abin da aka yi masa. Ai dai dole da sarakunan ake haɗawa ayi wannan ko. To waɗannan shi kuma Abdul Jabbar da ya abin da yayi nan dai ka ce da bakinka hari yake kai wa musulunci. Dan ka ce duk mai kai wa musulunci hari to zaka ga yana kai wa Sahih Bukhari hari, nan dai ka faɗi. Amma abin da muke so ka faɗi kenan yanzu, nan dai mun danna ka faɗi. To dan ka kai wa sunnar Annabi Muhammad hari an kama ka, to mu ina ruwanmu da wanda zai kama ka, siyasa ce ko ba siyasa ba ce, in dai musuluncin ka kai wa ai hari. In dai ai kamar a ce an yi wa Abdul Jabbar irin abin da kace an yi wa Al-Qadi Iyad ne, cewa ga wani sarki ya takura sai ya yi wani abu wanda yake saban Allah ne, ya ƙi kuma an masa shari. To shi Abdul Jabbar shi ma haka ne, wani abu wani shugaban ƙasa ko wani gwamna ya nemi yayi na saban Allah ya tabbatar masa, yake aka kama shi shi ma. Kaga ya kamata kai bayani, kai dai ka ce har yake kai wa addinin musulunci da bakinka, amma kana so ka bashi kariya, kana jefa al'umma shubha. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma mu gane. Amma dai irin wannan sai mun yi hattara, kuma ina ganin ya kamata na ƙara waiwayo ka kai tsaye, da duk ko tare kai da sai na haska ka, haka zan koma. Idan ina ƙyale ka sai ka halakar da al'ummar Annabi Muhammadu. Ya kuma in sa number kira. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne kai. Mu ba gajiya za mu ba, in dai baka gaji da sawa jama'a shakku ba, to ba za mu gaji da yi ma raddi ba mu. Mu dan haka ma dan haka mu Allah ma mu ya halicce mu ma. Wannan shine ai magana. Allah ya kyauta. Mana gaskiya ne, ga nan wani yana cewa ya ba mu aiki. Mana ya ba mu aiki tunda yana ƙoƙari ya bata mana addini, amma bai bata dariƙa. Wala ya ba mu aiki, da gaske kake. Allah ya kyauta. Ga namba nan nasa. Allah ya kyauta. Ga namba kira nan nasa. Allah ya kyauta. Ga namba nan nasa. Allah ya kyauta.
Allah ya sa mu dace. Amma ni karatu na ya kamata ma ne ma ina zuwa. Ga number nan na sa. Ga number nan na sa, ga number nan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Eh, abin akwai ban takaici. Allah akwai ban takaici. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shehu Malam Yara da Kanawi.
Assalamu alaikum.
Allah saka.
Barka dai.
Allah saka da alkhairi. Allah tabbatar da kai kan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya kara maka ikhlasi, Allah azurta ka da ikhlasi. Wato Allah saka maka da alkhairi. Wannan shi ke gwada shi, wannan shi ne wato in ma ana bacci da to a tashi. Wayanda ake duba su kamar suna da sauƙi sauƙi su ne makiyan addinin musulunci yau. Wayanda aka suna inkarin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ce ai wannan hadisin ahad ne, so shi bai yi wa ce ba kai khairan su aka ce ka yadda da shi. To a daidai lokacin nan kuma mutum na kallon maganganun Shehu Tijjani ma ba zai karyata ba, saboda ya fi ganin muhimmancin Shehu Tijjani da Ibrahim Inyass da sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan mummunan ciwo ne wallahi malam. Wallahi wannan mummunan ciwo ne. Wallahi bar san magana da faɗi ba, saboda wallahi makari Allah shirye da shi. Wato ka aska shi, malum sun aska shi sosai sosai, duniya sun ga makari, kuma kowane shekara cikin watan Ramadan shi yayi karya ga addinin musulunci. Wancan shekara yayi karya da Ibn Taymiyyah, wannan shekara kuma yayi karya ga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke gwada kaman baya nazari, saboda an bashi wuridai shi ma yana ja, ya zo da charming face, ya ca mutane na kaman mutumin kirki ne, amma gashi na zahiri abu na bayyana kaman shi ba na cikin munafikan addinin musulunci, wanda yake baya ba zai iya fito gaskiya. Yanzu kwanakin ba ya ce wai abinda Abdul Fatah ya faɗi wa haka ne ba, ai ba duk abinda manzon Allah ya faɗi ko ba duk abinda ya fito bakin manzon Allah shine abinda ya fi ba. Haka ya faɗi, ya ce dan waye magana ana ta surutu, amma ba duk abinda ya fito bakin manzon Allah shi ya fi ba. Haka ya faɗi. Wannan lafazin abinda makari ya faɗi kenan. Don shi su wa'annan mutanen shehannansu, kamar da Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa guda 40 ranar gobe kiyoma. Kaga Shehu Tijjani ya fi wasu annabawan kenan. Haka kuma gashi wannan mai karen ya kore ya ce iyayen manzo Allah sun fi annabawa, ba aya ba hadisi. Ya zo ya ce wai iPhone, daren iPhone manzo Allah ya fi daren Lailatul Qadr, ba aya ba hadisi. To haka suke addini, kuma suna son musulman ma mu yi addini iri yadda suke yin addini, shi mu ga mu lallace.
Na ba zai yi ba.
Da haka wallahi malam, wannan allura ne aka allura ne Allah ya muku, yace ku tashi fa, gashi wasu fasikai, wasu munafikai za su batar da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko in ba ku roki wannan daman kun kashe lokaci, kun kashe data, ko mutane bayani ba, wallahi mutane za su biye musu kuma su halakar da su, su halaka ko su halakar da mutane. Da haka wannan abu ne da yake dama makari ya saba ƙarya, ya ma Sheikh Nasiruddin Albani ƙarya kwanakin baya, ka tisiye shi almajiri shi zo janye. Wayannan ababen duka na faruwa, kuma wallahi kuna karantun mu ba za mu karanta abin da kuke karantawa ba, kuma karatu ku shike ba mu amfani, mu kara zuwa da damsi mu sai akan wannan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanda bai yarda da hadisi ahad ba, amma ya yarda da hadisin salatul fatih wurin Shehu Tijjani. Wanda bai yarda da hadisin ahad ba, ya yarda manzo Allah ya ba Shehu Tijjani dariƙar Tijjaniya ya qazatan la manaman. Don Allah, hankalin da ke da nasasai, hankalin da ya sha Qur'ani, ya sha hadisi, ya sha sunnan manzo Allah, ya yi wanga tunani. Yau sun bar da ana ganin mu musulmai ne 100%, amma ashe in ka shigo cikin mu shiga kamar ashe akwai rubabbu da yawa cikin mu wanda suna bautan shi hannai ne da sunan suna bautan Allah.
Yanzu za ga musulmi na cewa kamar wai manzo Allah ka mini, ya manzo Allah ka mini, ya Shehu Tijani ka mini. Wayannan ba shirka ba ne? Amma suke halatta wannan fa, sufa suke halatta masu movie, masu aikin banza, cewa ayin kai ka je umra, so shi kaga masu movie kadan, masu acto fina-finai kadan, ƙarshe ga shi ya je umra. An halatta mai in ya je umra shikenan buƙatar shi ya biya, an yafi mai. Wato addini ashe ka san abin ga haramun ne, don ka Allah ce in kai na yafi maka, ce ka je ka yi da gangan shi Allah yafi maka. Allah baya addini haka nan. Allah baya umurta zuwa ga alfasha. Wannan shine abin da ke son dan sokaci malam. Allah taimaka muku, Allah tabbatar da dugadugan ku kan sunna annabi. Allah kiya ku da za mu shaitan, Allah kiya ku da za mu shaitan, Allah tabbatar da ku, Allah rufa mun asiri. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Amin, jazakumullahu khairan. Na ga wani yana kira. Duk kuna ɓata mana lokaci, yanzu kamata ya ma in ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan kayi kira kuma kana jin wani abu a wajen, ga wani nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya Shek, sana Yunusa Ahmad.
To sannan zuwa Malam Yunusa Ahmad, barka da.
Jazakallahu bil janna malam, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi, Malam Yunusa.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi da kake haska mana mutane na fahimce su da kyau da kyau malam, Allah ya saka.
Allah ya saka ma kai ma, jazakumullahu khairan.
Masha Allah, muna fatan alkhairi a gare ku da mu gaba ɗaya. Ko da gajiya.
Jazakumullahu khairan, Malam Yunusa. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace. Ga wannan yana kira. Na'am. Ai kana so a ji ka ko dai ka rage wanda kake ji ka kashe. Wa alaikum salam. Eh, ana jin ka yanzu.
Shekana.
Ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, ibada.
Alhamdulillah.
Sunana Muhammad Sani daga Jos.
Na'am, sanna zuwa Malam Muhammad Sani daga Jos, muna jin ka.
To Allah ƙara lafiya da imani da tsoron Allah.
Amin, kai ma Allah ima fiye da dama.
Kuma wallahi muna jin daɗi da kuke haska su duka.
Allah ya samu dace.
Allah saka alkhairi, Allah ya ƙara imani.
Amin.
Ga muna kallon masu haushi a ƙasan kwamin amma ba su iya kira ba. Duk wanda ya isa ya kan ya cika sai ya buga waya, ba zagi ba a kwamin nan.
Allah ya sa mu dace. Eh, sai haƙuri haka.
Allah kuwa abin kenan.
Amin.
Mutum ba za ka iya zuwa kai karatu ba sai an zo an yi kai zagi, kai kuma mutum a iyayen zaka kare kenan. Dan Allah mu kan mu faɗa. Mu ba mu ce ku daina zagin ba, amma ka zauna ka makan ka faɗa. Iya abin da zaka iya kenan zagi, kai ba abin da aka koya maka kenan. Ina so in tunatar da wannan masu zagin nan. Salahuddin Al-Ayyubi yana cewa kullu ina'in billazi fihi yanba'u. Kowane ƙwarya yana zubar da abin da ke cikin sa ne. Kaga kai yanzu karatu aka koya maka, karatu kake yi. Shi kuma mai zagi yana nuna abin da ya koya kenan fa.
Gaskiya ne.
So Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara saka alkhairi.
Amin.
Allah shi ne magaba. Allah ya karɓi ibada. Jazakallahu khair.
Amin. Allah ya kyauta. Ga wani ɗan uwa nan yayi kira. Na'am, Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ya shek, ina wuni, ina gajiya?
Ya gida, an wu lafiya, ya azumi, Malam Rabiu?
Alhamdulillah wallahi malam, alhamdulillah, ya iyali?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma?
Alhamdulillah.
Malam wallahi Allah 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 ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi malam. Eh, Allah ya sa a cikin mizani na alkhairi. Allah ya taimaka. Eh, alhamdulillah, alhamdulillah malam, wato haskawa da kai shi wato wannan a waye Prof Makarin nan gaskiya yana da matsala, iyakan matsala.
Allah ya samu dace.
Wallahi yana da matsala ba kaɗan ba, kullum sai ya rikita addinin musulunci, amma ban taɓa ji ko da sunan ɗaya ko ɗaya ya taɓa wata magana akan wata kalma da take cikin Jawahirin Ma'ani ba, ko wani abu ne da shehunan suke yi, ban taɓa ji ba.
Gaskiya mu ma ba mu taɓa ji ba.
Wannan wani irin abu ne, yau ka fito ka ce addinin musulunci kaza, gobe ka ce Saudiya kaza, jibi ka ce hadisi kaza, gata ka ce maganar manzon Allah kaza. Me yake nufi ne? Wannan wani irin abu ne duk kai kadai. Kuma wa'ancan wawayen daman ka san wato akwai da yawa wanda suna jiran wani irin su su yi magana, sai kaga sun fito, daman abin da suke so kenan. Yanzu ka duba 'yan shi'an nan gaba ɗaya fa ya sa musu wani ƙarfin zuciya ne na su fito su yi magana, su yi abin da suke so. Har mutanen Abdul Jabbar ɗin nan kaga ya sun ƙara fitowa. Nan gaba zaka ga 'yan ƙalaƙato za su fito. Amma har yanzu ni na rasa abin da yasa wai dama da suke cewa Sharif Saleh ba ƙaramin malamin hadisi ba ne, to dama ashe mutum Sharif Saleh ya ɓata lokacin shi ne duk shekarun da ya yi akan a ilimin hadisi ba tabbas dama. Duk karatun da ya yi akan ya san ba tabbas ya yi karatun haka. Saboda Allah. Yanzu Pro Makari ya fi Sharif Saleh sanin hadisi.
Gaskiya ne.
Sharif Saleh shekara da shekaru ake cewa duk Afirka shine masanin hadisi, ya fi kowa. To dama akan rashin tabbas ya san ba tabbas sannan je ɓata lokacin shi shekara da shekaru ya wannan karatun. Mutanen nan ba su da hankali wallahi, suna ba tunanin su ba shi da ƙarfi kwata-kwata. Yanzu Sharif Saleh ya rushe gaba ɗaya. Yau ka ce wannan, gobe ka ce wannan, jibi ka ce wannan, amma ɗariƙa Shehu Tijjani ya fito ya ce ya ga manzon Allah kirikiri. Ya ce Salatul Fati ta fi daidai take da karatun Alƙur'ani so 6,000. Ihim bai taɓa cewa ba. Bai taɓa magana akan ɗariƙa ba, Sharif wannan bakarin nan. Daidai ya rushe addinin musulunci kawai.
Allah ya kyauta.
Allah shirye shi.
Amin, in mai shiryuwa ne kenan, amin.
Mai shiryuwa ne, in kowa ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya sa bayin Allah su gane, su watsar da shi, daman watsatse ne. Wallahi malam irin wayannan mutanen ba karama ba akwai munafunci a cikin abubuwan fa.
Allah ya kyauta.
Yanzu ka duba maganar shi bai tsaya a guri ɗaya ba, sai ya tsaya a tsakiya, ya raba kafa. Ka fito ka ce ya faɗa ka zai ce a shi dai bai ce ba shi ga abin da ya ce. Ka ce ya faɗa ka shi dai bai ce ba shi ga. To yanzu kana ɗaurewa Abdul Jabbar gindi. Daman can haka kake, ka ɗaɗɗaurewar gindi.
Allah ya kyauta.
Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya mana maganin su. Allah ya sa.
Amin. Ina ganin ɗan uwa shine na ƙarshe. Dan maran nan yayi kira bai samu ba, shi yasa ku bari a ɗau kiransa. Yayi kira ran nan bai samu ba. Allah ya abu akwai ban takaici. Wa alaikum salam, na'am.
Allah shi gaba da aiki, barka da isadiya ibada kuma.
Ya ibada ya wajen. Allah ya karɓa, Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa ibadunmu, Allah ya tabbatar da mu kan
sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana haka.
Allah, ai sunana Abubakar Abdullahi daga nan Kaduna.
Na'am Malam Abubakar.
Ai malam waɗannan mutane in ba su zagi ba to ai abin da rage musu kenan. Yanzu kaga kamar yadda wannan, kamar yanzu wannan da ya sauka ɗin nan ya ce kaga ya rushe Sheikh Saleh Sharif, kaga sarki ne ya rushe shi kenan. Saboda ai shi kaga su suke kura suka ce duk Afirka ba mai karatun shi a hadisi shi, to gashi yanzu wasu daga saman sirkansa ne ma sun zo sun ce bai iya komai ba, akan kila wakala yake tafiya. Tunda duk abin da baka san da baka da tabbas ai gashi nan ne kana tafiya akan shi. To kaga malam wannan abin da kake gani suke yi wallahi kaga da kala kato da shi'a da yan wa'annan yan ɓangaren su malajar duk ya sun haɗu dama kaga suna ce fa kawai suke sun taru sun yadda su uku nan ko fiye da uku nan su dunkule su yaƙi sunna. To yanzu fa da zai yanzu an ci kuɗe suke yi. To saboda haka malam ku ci gaba da wannan, wanda Allah ya zai shiryu zai shiryu, wanda kuma ba zai shiryu ba da can shi ya sani da shi ya sani, amma kuna baki ƙoƙarin ku Allah ya gani, kuna faɗakarwa dan kan ma mutum ya ji sai ba a gaya masa ba. Allah ya gani kun sani kuma kun fito kuna faɗakarwa. Wanda mutum ya ji ya gani ya faɗa wa kansa shi ya kai kanshi. Kuna ga malam Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya sa aljanna mu kuma malam.
Amin.
A tashi lafiya. Ya malam.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin To ƴan uwa, ina ganin zan tashi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da al'umma, fatan mu kenan. Shi yasa ma muke ta wannan abubuwa. Allah ya ganar da su. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.